Ina fara karatun nan ne bismillahi, da sunan Allah. To Allahu kuma shine sunan Allah babba, shine ake cewa ismullahi al'azam. Saboda duk sauran sunayen Allah, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, ana kawo su ne su zama sifa na wannan babban suna. Shi yasa duk inda za ga Allah zai faɗi sunayensa, za ga sai ya fara da Allahu tukunna, sannan sai ya jera sauran. Ƙira'an ɗayan ne ta Hafsin wajen abin nan Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi. A ƙira'an wannan kam to sai zama Allah din ta zama take bin wai al-azizil hamid. A wannan ma ƙira'a ce, amma sauran ƙira'o'i su din ma haka din ne. Liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati bi idhni rabbi ila siratil azizil hamid. Magana ta kare, sai Allahu allazi, Allahu kaga dai da kita aka farawa. To muhimmi dai yawanci dai in ka duba za ka ƙarshen suratul abunan al-hashri, za ga Allah ya jero wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim, wallahu alladhi, do sai ya maimaita. Suratul abunan Baqara, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa. Jiya mun karanta qul huwallahu, sai da ya fara da qul huwallahu tukunna, sannan ya jera sauran sunoyi. To yasa ake wannan sunan shine babban suna, shine sauran sunayen Allah duk biye da shi suke. Wanda yake mai kama da Allahu shine Ar-Rahmanu, saboda yawanci akan ko shi ma yana zuwa mustaqilli. Allah na ta qul Allah aw Ar-Rahmana, kuma so da yawa Ar-Rahman ita kadai takan zo ba tare da kaman Ar-Rahmanu alal arshi stawa, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma Ar-Rahmani. To ga sunan dai za ga Ar-Rahman ta zo ita kadai ba tare da an hada ta da ismul jalala ɗin nan ba. To Allahu malamai suna musu ko suna sabawa wajen cewa shi ismi ne, wato yana da, wato daga ina ne aka ciro wannan, wato manasa yana da wani asali ne da aka ciro shi, ko kuwa shi asali ne alam kawai haka daman jamid ne, wa Larabawa ba su da, wato suka irtijalin sa ya zama sunan Allah subhanahu wataala. To malamai sun kasu kashi wasu suna cewa alam ne murtajal wanda Laraba suka kirkire shi saboda ya zama sunan mahalicin sama da ƙasa, abun bauta. Wasu kuma suka ce a'a, ai daga Allahu, daga ilahu ne, ilahu kuma shine abun bauta. To amma shi Allah da yake shi babban shine, wato wanda ya cancanci a bauta masa ba sauran ba, to sai aka sa masa ta'arif al-ilahu, to sai aka shafe abu na sai aka ce Allahu. To wannan shine shi yasa shi Allahu haka yake zuwa bismillah. Amma sauran sunaye Ar-Rahmanu dole sai ka kawo inda zaka ce misali ya Allahu, to sai ka ce to zaka sa masa alif da lam, alif ɗin nan ya Allahu. Amma in sauran sunaye ne ba za ka sa alif ba, sai ka ce ya Rahmanu, ba za ka ce ya Ar-Rahmanu ba, ba za ka ce ya Ar-Rahimu ba, sai dai ka ce ya Rahmanu, ya Rahimu, ya da sauransu gaba ɗaya. Wanda ke nuna cewa shi a haɗe da alifu ta'rif din da asalin maddal kalmar ta haɗe ta zama abu ɗaya. Amma dai wannan nuna cewa mushtaq din ne yana nuna mana cewa shi ma yana da ma'ana, ma'anarsa Allahu, ma'anarsa sunan abun bauta da gaskiya wanda ya cancanci abota masa, kenan yana da ma'anan uluhiyya. Shi yasa ma a cikin suratul abin Allah ya ce huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, ko shine Allah ma'anarsa abun bauta, kamar yadda ɗaya aya take cewa wallazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Kaga kenan ashe ya nuna Allahu ɗin nan mushtaqqun ne min al ilah. To wannan dai shine maganganun malamai akan shi lafzul jalala din, babban sunan Allah. In kana son ismullahi al'azam to wannan shine. Da duk cewa a cikin sunna akwai su sunaye manzo Allah ya kira su suma a matsayin ismullahi al'azam, kaman Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyul qayyum kaga ya zo a cikin farkon suratul abin, a cikin abin Baqara, suratul Ayatul Kursi, da farkon Ali Imrana, da kuma can cikin suratul Taha, al hayyul qayyum. To amma dai gaskiya babban gaba ɗaya har ma wayancan din babban shine Allahu. To ana fara karatu, ana fara aiki bismillah, da sunan Allah abun bauta wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya da cancanta, shine kuma Ar-Rahmanu mai cikakken rahama, Ar-Rahimu shi ita mai cikakken. To da Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu duk an ciro su ne daga siffar rahama. To sai dai kawai a larabce Ar-Rahmanu sigatu mubalagatin wanda yake daga fa'alan, shi kuma Ar-Rahimu sigatu mubalaga ne daga fa'il. To malamai suna ta musu cewa wai me bambanci tsakanin sunayen guda biyu? Wasu suna cewa ba bambanci, kawai an maimaita ne saboda kaman annadman da annadim, daga minan nadami ne, abuna nudman, wato abokin hiranka.
To amma duk kusan ma'anar su ɗaya ne. Wasu malamai suka ce a'a, Ar-Rahman daga ishtiqaq ɗinta, yawancin ishtiqaq ɗin fa'alan yakan zo ne a cikin Larabci saboda nuna abu mai faɗi mai yawa, abin da ya cika, sai a ce Allah, sai a ce ghadaban, atashan, sai a ce mal'an. To wannan sigar tana nuna cika da yawa. To shi yasa suke cewa Ar-Rahman yana nuna faɗin rahamar Allah subhanahu wataala.
Wannan ne kashe mana.
Ya manta.
Abin ne wata ran yana nuna cewa wato faɗin rahama Allah. Shi yasa yawanci kamar yadda na faɗa ɗazu, Allah akan kawo ta Qur'ani a madadin Allahu ɗin. Ita ce ita wato suna Ar-Rahman ɗin, shi ma yayi tajalli akan komai. Shi kuma Ar-Rahim, shi kuma yana nuna zurfin rahamar. Wannan yana nuna faɗin rahama, wannan kuma yana nuna zurfinta, wato wannan yalwata, wannan kuma tsananinta. To wasu malamai suna cewa Rahmanu duniya wa Rahimul akhirah, ko su ce Ar-Rahman li jami'il khalq amma Ar-Rahim lil mu'minina. Sai su kafa hujja da ayan nan wa kana bil mu'minina rahima, ko? To amma kuma gaskiya to ya za su yi da waccan ayar abin nan ta cikin Suratul Isra, rabbukum alladhi yuzjilukum al-fulka fil bahri litabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Yace a nan ba ana magana da mu'minai ne kadai ba, ana magana da musamman ma duk mutane ne wanda ake kiransu zuwa ga musulunci. To kenan dai a taƙaice sai mu ce Ar-Rahman mai rahama gamammiya wacce ta game komai a duniya da lahira, da mai kirki da mara kirki, da kowane ma dai, wato manasa kowa har shaidan yana ƙarƙashin rahaman Allah. Sannan Ar-Rahim ita kuma rahama wacce take mai zurfi, wanda inda in Allah ya ga dama sai ya keɓe bayinsa da ita wasu daga ciki, ko a duniya ko a lahira ɗin. To wannan dai a taƙaice daga cikin abin da za mu iya faɗa kenan. Sunayen Allah sun fi ƙarfin a ce za a fassara su, hankalin ɗan adam ya yi kaɗan har ya ce zai gano abubuwan da sunayen Allah suka ƙunsa. Amma a taƙaice dai duk sunayen gaba ɗaya, Ar-Rahmanu da Ar-Rahim mushtaqani ne daga Ar-Rahma, kamar yadda manzo Allah yake cewa ana Ar-Rahmanu abunan wa khalaqtu rahima ne wa abunan washtaqtu laha isman min ismi. Wato Allah ya halicci rahim. A Larabci rahim shine abunan mahaifa, wanda su a Larabci da mahaifa da zumunci sunan su ɗaya ne, shine Ar-Rahim. To Allah ya ce sai na tsaga mata suna daga suna na Ar-Rahman. To shi yasa Allah yake cewa wanda ya sada zumunci to ni ma zan sada shi, idan kuma ka yanke zumunci shi ma Allah sai yanke mutum. Allah kare mu rabbal alamin. To wannan dai a taƙaice shine fasara aya farko ta wannan sura. Sai kuma Allah ya ci gaba da bayyana kansa, yace ala sai kuma Allah ya ce yake yabon kansa, yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ta biyu kenan ko? To wannan ana iya kaddara cewa qulu, ku ce arrahman alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa can in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, to sai ka ce maliki yawmiddin. Kaga ya nuna du'a hada suke, akwai takdirin qulu arrahmanir rahim. Wasu kuma suna ce a'a, nan Allah na yabon kansa ne, yana koya mana mu yabe shi da shi, mu ce shine alhamdulillahi. Alhamdu shine yabo, a Hausa ana cewa yabo ko? Don a Larabci ma haka ne yabon, sai dai a Larabci yabo kashi biyu ne, akwai alhamdu akwai almadhu. Alhamdu shine diddu dhammi, abin da zaka ce hamadahu wa dhammahu. To almadhu kuma shine as-sana'u. To shi alhamdu ya fi zama da cika akan almadhu ɗin nan. Shi yasa Allah bai zaɓi almadhu lillahi ba, sai ya zaɓi alhamdu ya ce lillahi. Wato dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wato shine ya cancanci a yabe shi, shi kadai da ya cancanci duk wani dangin yabo. Shi yasa ma ya sa alif da lam saboda istigraqin duk wani nau'i da dangi na yabo. Da ya ce hamdan lillahi, to sai ya zama manasa yabo ya tabbata ga Allah, wani nau'i na yabo ya tabbata ga Allah. Amma tun da ya ce alhamdu, dukkan dangin yabo, duk nau'in yabo, to Allah ne kadai ya cancanci wannan. To tsakanin alhamdu da ashukuru akwai kama, amma kuma akwai bambanci. Malamai suna cewa shi ashukuru ana yi ne idan an yi maka abu wanda an maka, kamar mutum ya maka kyauta ko ya kyautata maka, to tashkuruhu. Daga cikin shukuru kana iya ce masa alhamdu. To amma shi alhamdu baya yiwuwa sai ga wanda aka, wato shi kuma a ammu da wanda aka yi wa alheri Da wanda ba yi wa alheri ba, in dai mutumin da yake za a yaba din ko abin da za a yaban yana da siffofi na cika, to shine sai ka ce, sai ka sa masa sunan alhamdu wajen faɗan yabonsa. Wato alhamdu a'ammu, saboda ana iya yabon mutum akan abin da ni'imar da ya same ka da ni'imar da bata same ka ba, inda yana da cikar, to sai ka sa masa alhamdu. To shi yasa dai Allah ya zaɓi wannan a nan. To a nan gaba kuma za a zo a yi bayanin wani abu. To shine Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo to Allah ne kaɗai ya cancanta. To saboda duk wani abin da za a yaba, to ba Allah ba, to Allah ne ya bashi wannan abun. Kenan ashe duk yabo zai koma ga Allah. Shi yasa ya ce dukkan yabo, kowane irin yabo ne a Hausance, to lillahi, Allah ne kaɗai ya cancance shi. Sai ya faɗi kuma haithiyat, wato me yasa Allah ya zama shi ya cancanci a yabe shi. To sai ya faɗi wannan sunaye guda uku, don shi ne Rabbul Alamin, shi ne Ar-Rahmanu, shi ne Ar-Rahimu, shi ne Maliki Yawmiddin. To kaga wayannan sunayen su daga cikin sunayen da suka sa kenan ya zama ya cancanci ya zama shi ne dukkan yabo ya tabbata gare shi. Yace Rabbil Alamin. Rabbu a Larabci ba kamar yadda muke fassarawa a Hausa Ubangiji ba. Na sha faɗa kuma zan maimaita, na san dai ba za a goyi bayana ba, amma dai wannan dole faɗe ta. Rabbu ba Ubangiji ba ne. Ubangiji a Hausa maguzanci ne, daga maguzanci aka ɗauko shi. To an musulunta, an daɗe cikin musulunci, amma wannan abin nan uba, uba bai daina shiga cikin Hausa ba. To dama wannan abun maki ba maki ba ne ba, amma ya kamata a tsaftace. Rabbu shine wato as-sayyidu, al-maliku, to al-muslihu. Wannan suna su ne ma'anar rububiyya a duk Larabci: mamallakin abu, wanda yake halittan abu, wanda yake gyara abu, shugaba. Wannan shine ake nufi da rabbu. Shi kuma Ubangiji a Hausa shine dai kamar yadda maguzawa suke, kowane gida yana da uba. To in mutum ya mutu, uban gidan shi ake bautawa. To shi yasa za ga ana cewa uban gida, uban gida, Ubangiji, za a ce Ubangiji. To Ubangiji ma'anarsa babban, wato babban mai gida. To a wajen Bahaushe, wato ma'anarsa babban mai gida. To wannan ɗin implication ɗin yana da hatsari, saboda ana bawa Allah sunan uba. Kuma jiya muka karanta cewa lam yalid wa lam yulad. To zaka ce a'a, ai Hausa ba suna nufin Allah ya haifu ba ne ba, wannan majazi ne, magana ne, ko ba haka ba? Sai mu ce a'a, shi Allah ba a siffanta shi da irin wayannan sunaye, ko hakikatan ko majazan. Ba za ka ce Allah yana da ɗa ba, ko hakikatan ko majazan. Ba ga yadda Allah yake faɗa kan Kirista ba? Ai Kiristan ma za su ce su ‘'ya'yan Allah ne, amma kuma ba suna nufin wai Allah ne ya haife su kamar yadda dabba za ta haifi dabba ko wani abu ya haifi wani abu ba. A'a, suna nufin su ‘'yan gatan Allah ne, kamar yadda Allah yake faɗa, wa qalat yahudu wa nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kaga nan ba suna nufin wai Allah ne ya tsuguna ya haife su ba, a'a, su ‘yan gatan Allah ne, masoyan Allah ne, shi yasa suke kiran kansu ‘ya'yan Allah. To kowannen bai halitta ba, bai halitta ka ce kai ɗan Allah ne ba. To tunda bai halitta ka ce kai ɗan Allah ne ba, to bai halitta ka ce Allah uba ne ba. To haka shi yasa kenan a daina fassara rabbu da Ubangiji, a fassara shi da yadda yake a Hausa, da yadda yake a Larabci kai. Kuma daman mun sani a Hausa, ɗaya daga cikin mizat na lugar Hausa, tana aron kalmomin da babu a cikin Hausa, sai su musamman ma daga Larabci har ma Turanci yanzu, sai a ari kalma sai a sa ta cikin abu nan, tunda ba mu da maimakonta. To me zai hana mu daina, mu rinka faɗanta, mu ce alhamdulillahi rabbul alamina, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, rabbun talikai. Kamar yadda dai muke ɗaukan kamar musulunci, annabi, aljanna, wuta, ko ba haka ba, siraɗi da mizani, duk wannan Hausa ne. To kaga ashe to su ɗin me yasa ba za mu kawo su na Hausan ba? To haka wani shi ne, za mu ce sallah, za mu ce zakka, za mu ce hajji, za mu, ko ba haka ba? Me yasa ba za mu kawo na Hausan ba? Za mu ce mala'ika, ga sunan duka. Don saboda ba mu da su a Hausa, sai muka ɗauke su yadda suke a Larabci muka sa su, amma mun san ma'anarsu. To shi ma rabbu ɗin a batta haka. Kai kalmatullahi ɗin ma, ai Allah ma Laraba su, abin Hausa suna cewa Allah, ko Allah ai ba Hausa bace ba. To me yasa shi ɗin ba a fassara ta ba? Me yasa ba fassara ta da wani suna na Hausa ba? To kaga kamar yadda aka ɗauki Allah aka bar shi a Allahnta, to rabbu ma a batta a rabbunta. Dukkan yabo ta tabbata ga Allah, rabbun talikai. In ya so, in ka jahilci menene rabbu, sai a fassara maka a Larabce abin da ake nufi shine mamallakin abu, shugaban abu, mai sarrafa abu. Har ma malamai suna cewa ita ma kalmatul rabbu kaman abunan sifatun mushabbaha ne ga wanda suka san Larabci. Za wato asalin rabbu, rabbu ne.
Rabbu, rabu min rabba yurabbi ne, daga tarbiya ne, ma'anarsa tarbiyan abu da kula da shi da tattalinsa da gyara shi. Wannan shine asalinsa a larabce. Ga ba su kama da shi. Allah na kamar laysal birra an tuwallu wujuhakum, kuma kama walakin albirra, yani walakin albarra. Kuma cikin sunayen Allah, abin nan, Allah na cewa inna kunna nad'uhu min qablu innahu huwal barrur rahim. Ai innahu huwal barru ne asalinsa, innahu huwal barru bi sigati ismil fa'il, amma sai aka shafe abun alif din aka mai da shi masdari. Wannan yana nan cewa a larabci za a ce haza adlun ridan, yani haza adilun wa mardiyun, sai aka ari masdarin aka yafa masa. Maimakon a ce haza adilun wa mardiyun, sai aka ce a'a, haza adlun wa ridan. To shi ma haka rabbu, da asalinsa rabbu ne, to sai aka ce a'a, a ari masdarin rabba ya rubbu rabban. To ar-rabbu din sai aka mai da shi shine sunan Allah subhanahu wataala, ba ma sunan Allah ba, ya zama shine wannan suna na rububiyya dai. To amma ga wajen Allah idan an ce ar-rabbu, to ya haɗa duk wayannan ma'ani. Allah shine mahalicci, shine mamallaki, shine mai sarrafa abubuwa yadda ya ga dama, musamman ma sarrafa su din yana sarrafa su wajen gyara. Ka duba mana yadda halittar mu take. Za a fara halittar mutum daga ɗigon mani, saboda rububiya sai ta ci gaba, ta ɗauri, ta zama alaka, daga alaka ta zama mubga, daga mubga ta zama abin izam, daga izam sannan a lulluɓe da nama, sannan a fito da shi duniya jinjiri ɗiflan, sannan ya zama abin ya soma girma haka har ya zama ne babba. To kaga wannan duk tajallin siffar rububiyya ne, wato tattalin abu da renonsa daga mataki zuwa mataki, daga lokaci zuwa lokaci, har ya zama abin ya cika binsa. To wannan sunan Allah kenan. Allah ne mai wannan gaba ɗaya. To saboda haka shi yasa ya ce rabbu, rabbu me? Rabbul alamina. Alamun kuma a larabci suka ce duk abin da ba Allah ba, don min al'alam ne, ma'anarsa duk abin da yake halittan Allah to alam ne, saboda duk halittan Allah alama ne akan wanzuwar Allah da kuma cikar Allah. Duk abin da kake gani yana nuna cewa akwai Allah, kuma yana nuna cewa Allah yana da kudura, yana da irada, yana da samu, yana da basaru. To kaga shi yasa Allah ke Laraba suke kiran al'alamu halitta. Duk abin da ba Allah ba to shine al'alamu. A cikin suratul abin da Shu'ara, Allah na cewa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, qala wa ma rabbul alamin. Sai ya fasara ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kaga ashe rabbul alamina shine rabbus samawati wal ardi. To shi yasa da duk malamai haka suka fasara rabbul alamina shine mamallaki, mashugaba, mai shugabanci, mai tarbiya, mai halitta na talikai gaba ɗaya. To kaga don wannan ma Allah ya cancanci ya zama alhamdulillah, tunda duk abin da ba Allah ba to alam ne. To Allah kuma shine rabbul alamina. To tunda haka ne, ashe ya cancanci a ce shine alhamdulillahi, ya zama dukkan yabo Allah ya cancanci wannan. To rububiyan Allah ga alamuna din, sai Allah ya siffata zama ƙarƙashin wasu siffofi guda biyu. Su ne wanda makaranta a cikin suratu abin nan, ayar basmala. Rububiyan Allah ga halitta ta ginu ne akan ar-rahma. Shi yasa ya ce ya sake maimaita waccan siffofin ar-rahmanu ar-rahimu. Na riga na siffanta su, amma dai nan sai mu haɗu cewa Allah rabbul alamin ne, mahaliccin alamin ne, mai renonsa ne, mai kula da su ne, kuma shine shugaba. To amma duk wannan ƙarƙashin wace siffa? Ƙarƙashin siffar rahama. Siffar rahama ta kashi biyu ɗin da muka ambata, gamammiya da keɓaɓɓiya, ko gamammiya wato da kuma wanda yake mai zurfi. Duk dai wannan da wannan ne Allah yake rububiyansa ga halitta gaba ɗaya. To da yake wannan siffanta Allah da wannan siffofin, rabbul alamina, arrahmanur rahim, duk sunaye ne na jamala wanda zaka dinga jin daɗi, zai sa ka so Allah, zai sa kuma kai kwaɗayin yafiya da rahama wajen Allah. To ai kaga dole sai an haɗa da wani abu. Shi dole idan ya zama cewa huwa rahmanur rahim, amma kuma to wanda ya barna fa, wanda ya barna fa, wannan ga wanda ya kyautata, ko kuwa a taƙaice an ce kowa haka ne. To amma wanda ya barna ma, shi ma rahamaniyar Allah da rahimiyarsa ita ma za ta hau kansa. Shine aka ce to a tare da shi Allah abin rahmanur rahim ne, amma kuma adali ne fa. Shi yasa ya ce maliki yawmiddin a qira'a, a wata qira'a kuma maliki yawmiddin. Kaga abin da nake faɗa ɗazu ai wajen ar-rabbu da ar-rabbu, shi ma haka maliki da maliki.
Maliku sifatun mushabbaha ne, maliku ita kuma sigatu ismu fa'ilin ne. Da duk malamai suna cewa almaliku, suna cewa sarauta ne. A Larabci akwai masdari biyu na malaka ɗin nan, akwai milku, akwai mulku. In sun ce malaka yamliku milkan, to ya mallaka, ya mallaki gida, ya mallaki mota, ya mallaki kaza, wanda ya mallaki gona, to wannan shine za a ce milku, shine maliku kenan. To a'a, da malaka yamliku mulkan, to ya zama sarki. Shi kuma wannan ba a yi sai ga waɗanda suke da hankali. Ba za ka zama sarki a cikin daji ba, ko ba haka ba? In kana da dabbobi 1000 ko 100 ko miliyon, raguna ne da tumaki, ba za ka ce anta malikuhum ba, don ba ɗan adam ba zai zama sarkin dabbobi ba. Amma maliku shine wanda yake yan adam masu hankali suke ƙarƙashinsa. To Allah ya siffanta kansa da wannan siffofi guda biyu a ƙira'a ɗin nan gaba ɗaya. A ƙira'a ɗaya aka ce maliki yawmiddin, wato shine sarki mai juya al'amura ko mai hukunci ranar yawmuddin a hannunsu suke. Ko kuwa maliki yawmiddin, wato wanda duk al'amuran ran tashin kiyama a hannunsa suke, shi ya mallake su. To kaga wannan duk kuma ayoyin Qur'ani suna shaida masa. Kaga maliki, Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kuma can limanil mulku al-yawm qala lillahi al-wahid al-qahhar. To duk dai wannan yana nuna, to kaga wannan siffa ita kuma na maliki yawmiddin, ita kuma sai ta tsoratar da mutum. Ashe duk abin da kai akwai yawmuddin, kuma shi maliku ne. Kenan ka shirya haɗuwa da Allah a wannan yawmuddin. Ai tafsiranmu na ƙarshe gaba ɗaya, kamar yadda na faɗa, kusan duk akan wayannan yake magana. Shine maganar hisabi, tashin kiyama, sai an zo an haɗu da Allah. To kaga shi yasa Allah ya faɗi wannan. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Rabbul Alamin, tabbas haka ne. Amma kuma a lokaci ɗaya shi Allah adali ne, wanda ba zai daidaita tsakanin mutumin kirki da mutumin banza ba, ba zai daidaita tsakanin kafiri da musulmi ba. To shi yasa sai ya ba wa kansa wannan suna na maliki, kuma ya sa wa kansa lokaci na tara 'yan adam gaba ɗaya da halitta a shari'a, sannan sai ya ba wa kowa haƙƙinsa, sannan sai a watse. To shi yasa Allah ke cewa amma kuma maliki yawmiddin, shine sarki, shine mamallakin yawmuddin. Menene yawmuddin? An riga dai an sani saboda an sha ji a tafsiri, kuma gaba. Yawmuddin, yawmul hisab, yawmul jaza. Addinu a Larabci yana ɗaukar ma'anan dainuna, ba ma'ana milla. Allah na cewa abin nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yace yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami dina, wannan ana nufin addini bi ma'anar milla, ko ba haka ba? Din yana iya zuwa da ma'anan shari'a. Allah na cewa ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil maliki, yani fi shari'atil maliki. Din yana iya zuwa bi ma'ana hukunci. Allah na faɗa cikin Suratul Nur, Allah na cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi, yani fi hukmillahi. To din yana iya nufin ma'ana jaza. To kaga shi da wannan ake nufi a nan ma'anarsa. Shi yasa Allah ke cewa a can cikin da sun da muka wuce a can baya, Allah na cewa wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ko ba haka ba? To wannan shine ake nufi a nan. Maliki yawmiddin, yani maliku yawmil jaza, ranar da Allah zai saka wa kowa da abin da ya gani da abin da ya yi. In mai kyau ne zai gani, in mara kyau ne zai gani. To kaga wannan sai ya zama an yi balance tsakanin rahmaniyar Allah da rahimiyarsa da rububiyarsa, sai ya zama an yi balance tsakanin wannan. Kenan rububiyar Allah ta haɗu da akan da abu biyu ne, shi da rahmaniya da rahimiya da kuma adalci. To wannan da shi Allah yake mulkin halittarsa gaba ɗaya. Kuma ran tashin kiyama wa'annan sunaye za su yi tajalli. To shine Allah ya ce mu roƙe shi in mun zo za mu tsaya gabansa. Shi yasa ake kiran wannan sura, na manta ba faɗa ba, ana kiranta Suratu Salati, Suratu Salati, surar sallah. Manzo Allah yana cewa, Allah yana cewa cikin hadisul qudusi, qasamtu salata baini wa baina abdi isbaini, na raba sallah tsakanina da bawana kashi biyu. Yace yayi asna ali abdi, in ya ce arrahman abnan arrahmanir rahim, shi ma sai ce asna madahani abdi, wancan madahani abdi, wannan kuma abun hamidani abdi, asna ali abdi. Sannan ya ce maliki yawmiddin, sai ce majjadani rabbi. To sannan to daga nan kuma sai ya ce to sai kuma nan na Allah ne zalla, kai wa Allah kirari. To aya ɗaya ta tsakiyan ita kuma an raba ta tsakanin Allah da bayinsa, shine iyyaka na'budu na Allah ne, wa iyyaka nasta'in shi kuma na bawa ne.
To daga nan iyyaka nasta'in ita kuma har ƙarshe shi kuma li abdi ne. Shine sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga qasamtu salata bayni wa bayna abdi kenan. To shi yasa mun zo gaba a nan, shine an koya mana mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. To nan sai mu zo mun halarto Allah a gabanmu, in ba mu kaddara cewa ƙulu a farkon abin nan ba, alhamdu ba, sai mu ce to yanzu ka siffanta Allah kaman ga kai ga Allah, kana ganin Allah, to sai ka zama kawai kana masa magana ne direct. Kaga wancan sigan kamar khabar ne ai, kamar mutum baya nan kana ba da labari. Amma wannan a kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bautawa, mana mai wannan siffofi da na karanta, to kai kaɗai muke bauta. To iyyaka a larabce shi maf'ulun bihi ne, ma'anarsa anta wahdaka. In ana so a takaita abu, sai a kaddama maf'ulun bihi, iyyaka anta wahdaka na'budu, na'buduka ne asalinsa, na'buduka. To tunda ana so ai hasru, to sai aka ce iyyaka na'budu, to sai aka fitar da maf'ulun bihi din ko, to sai aka mai da shi a farko, to shine sai aka mai da shi iyyaka na'budu, ma'anarsa kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonsa. Kaga an samu lubbu. Shi yasa daman kaga wannan Qur'ani gaba ɗaya akan wannan ayar take ginuwa. Shi yasa malamin nan namu babba, abin nan, Ibn Qayyim al-Jauzi, Allah ya ji kansa, ya rubuta littafin nan nasa babba muhimmi gaba ɗaya akan wannan ayar ne, Madarijus Salikin, ya ce fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kutubillahi jami'a. To shi yasa iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai. Isti'ana wato haƙƙinka ne, wato buƙata ka ce. Kana bauta Allah, wannan haƙƙinsa ne. To in ka bauta masa, kai kuma sai ka ce to ni kuma Allah ga buƙatuna, sai ka nan sai ka kaddamar da buƙatunka. To kaga shi yasa ka kaddamar da haƙƙin Allah kan haƙƙin ɗan adam. Ta wani ɓangare kuma a'a, ai abin da yake maƙsudi shine a ibada, to sai a kaddamar da shi kafin a kaddamar da abin da ke reshe. To gashi nan dai, wato malamai dai sun sha magana, shi yasa littafai aka rubuta. Kamar da faɗa muku, littafi ne na Ibnul Qayyim mujalladi 3, dukansu yana fasa wannan ayar ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kawai. To saboda haka kar ku yi mamaki idan na maimaita, wata ran ana wata za a fahimce ni, na san kuma da yawa ba za a fahimta ba, amma dai haƙƙi ne na tafsiri, bari in faɗa, ko ba haka ba? To shine dai ma'anin iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakon ka. To kaga wannan shine tauhidin addinin Musulunci. Shi yasa shi a Musulunci banda ɓangaren bauta akwai isti'ana, wanda yawancin mutanen mu ba su cika kula da wannan ba wajen ɓangaren tarbiyya na ibada. Shine cewa za ga bara yana yawa da roƙo, kaga ba a bawa haƙƙin isti'ana haƙƙinta ba. Ibn Abbas, kamar yadda muke karanta, mun sha karantawa, kuma duk ɗaliban sun haddace hadisin, manzo Allah yake kiransa, yake ce inni uallimuka kalimatin, ya ce ya gulam inni, ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙa, ka roƙi Allah shi kadai. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah shi kadai. Kar ka yadda ka nemi ka ko ka kai bukatan ka gaban wani. In kana da buƙata, kai gaban Allah. Shi wanda za ka yi bukatan sa kaɗin nan, kowa ya shi, shi ma kaman ka yake, mabukaci ne. Shi ma bai iya biyan bukatunsa ba, sai kuma ka kai masa naka, wannan kana wahal da kanka da banza. Ka kai bukatunka ga wanda ke shine al-ahadu samadu, wannan makaranta jiya, mai kome mai kowa, wanda kuma duk kuma shi din banda ma ya mallaki kome da kome din, yana so a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah shi ya ce a kira shi, a roƙe shi, zai amsa. Idan mutum ya yi girman kai, ya ƙi roƙon Allah, to zai shiga uku. Kuma Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. To shi yasa a Musulunci tataccen tauhidi, kar ka roƙi kowa komai, kar ka roƙi kowa komai, la zahiran wala baɗinan. Wannan shine qimmatu tauhid. In ba za ka iya ba, to ka sauko cewa duk abin da yake na baɗini, kar ka roƙi kowa komai sai Allah. Na zahiri kana iya roƙon yan uwanka, amma shi din ma gaskiya in kai kamalar tauhidin ka bai cika ba. Shi yasa sabon manzo Allah yana tarbiyantan wato wasu manya daga cikin su akan Allah yas'alu ahadan shay'a. Yakan yi wa wasu tatattu cikin sahabbansa mubaya'a akan cewa Allah yas'alu ahadan shay'a, kar su roƙi kowa komai. Aka ce irin wa'annan, mutum zai hau kan raƙuminsa, bulala ta faɗo, ya ce ba zai ce don Allah ku miƙo min ba.
Sai ya dira ya ɗauka sannan ya hau. Saboda me? Saboda sun yi mubaya'a akan ce Allah yas'alu ahadan shay'a. To shi yasa su irin wannan ko buƙatar ta kama sai dai su je ɗaki ce Allah ga abin da muke ciki, ba su je su roƙa ba. Sai dai wani ya ga halin su sai ce to Allah ga abin nan, wannan ko wani abu daban ne. Ka fahimta da ba ana nufin wai in wani mutum ya baka taimako karɓa ba, a'a, kar ka roƙa, ka ba wa Allah, Allah kuma sai ya sakhara. Don Allah ku duba kisar Annabi Musa lokacin da ya fita daga Misra, da ya gangaro ya zo ma falamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ma ummatan minan nas yasqun, ko ba ka har zuwa cewa fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Yana buƙata, yana da yunwa, ga 'yan matan nan ya musu hidima, amma bai ce to don Allah in an ji a dan kawo min wani abu ba. Sai ya je inuwa ya zauna kai ce to Allah ina bukatan abin da zaka kawo mini na alheri. Allah ya kaiwa. Sai kuma Allah ya jiwo masa, sai aka zo aka bashi taimako din. To a taƙaice dai wannan shine tarbiyyar da za a koya daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kar a roƙi kowa komai. To da za mu san wannan, da bara ta mutu, da roƙo ya mutu, ko ba haka ba? To shi yasa musulunci yake balance wannan. Wannan kuma ba yana hana, ba wai ina cewa in mutum yayi bara ya zama kafiri ko ya zama ya ɗauki alaki ba. A'a, martaba martaba ne. Idan ya zama akwai larura, an halitta maka kai bara ko ka roƙa kamar yadda sunna ta nuna. Amma in ba larura ba, larura irin kamar yadda zaka ci naman matacciya, yadda zaka ci naman alkhinzir, to wannan in ka kai haka to ta kai halitta kai bara. In kai bara a roƙe ka. In ba haka ba, to in kai bara aka baka, to suhutu kake ci, kana cin naman haram, kana cin haram ne, kana cin kamar riba ne, kana cin kamar kuɗin zina ne, kana cin kuɗin rashawa ne. Da mai cin rashawa, da mai karɓar riba, da karuwa mai tara kuɗi ta wannan, ta ci wannan kuɗi, bai ce to ka ba mu kaza, ka ba mu kaza ba. Ba ma kamar waccan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ba. A nan gaba ɗaya ya ce ihdinas siratal mustaqim, shine babban buƙata. Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙiya. As-siratu shine at-tariqu, ana karanta ta da sadi, ana karanta ta da sini, ana iya ishmami tsakanin zaira da kuma abin nan sad, zad, sirat, zirat, sirat, duk luga ce ta larabci. To amma ana nufin hanya dai, hanya almustaqim wanda take miƙaƙiya, ma'anarsa wacce take zat, shine shortcut kamar yadda muka faɗa nan a tafsirin suratul abin nan. To Allah yana cewa mu roƙi Allah wannan. In ka samu wannan, to wannan kuma baka samun sa sai a cikin kitabu da sunna. To sai kuma Allah ya fassara wace irin siratul mustaqim kam, kamar hanyar su waye, sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'annan da kai musu ni'ima. To su waye irin wa'annan wanda aka yi musu ni'ima? Allah ya fassara mana a cikin suratul Nisa, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Kaga wannan kenan, wa hasuna ulaika rafiqa. To hanyar wa'annan bayin Allah su ne muke roƙon Allah ya shiryar da mu. Shi yasa malamai suke cewa siratul mustaqim shine al-islam, siratul mustaqim shine al-qur'an, siratul mustaqim shine sunna, siratul mustaqim shine bin sahabbai. To duk dai wannan magana ɗaya ce, saboda dukan suna ƙarƙashin wannan abin da aka faɗa. Ma'anarsa ba ka samu siratul mustaqim sai ka bi wannan. Qur'ani shine siratul mustaqim, sunna siratul mustaqim ne, abin da sahabbai suka haɗu a kai shi ma siratul mustaqim ne, musulunci shine siratul mustaqim. To kaga a taƙaice dai wannan shine ake roƙon Allah ya shiryar da mu. Sai kuma amma kuma sai yayi toge, alladhina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. To ai akwai wasu hanyoyi banda wannan, tunda ya ce as-siratul mustaqim, daga nan zan fahimci akwai as-siratul muwajja, akwai su hanyoyi wanda suke da kwane-kwane. To shi yasa sai ya fito mana da su, ya ce ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar yani ghaira siratil maghdubi alaihim ne, tunda ya ce siratal ladina an'amta alaihim ko. To maimakon ya maimaita daman kada muka sani salon Qur'ani da salon Larabci, maimakon ya ce siratal ladina sirata ghairi siratil maghdubi alaihim ne, amma sai takaita ya ce ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda aka yi musu fushi ba, ba hanyar waɗanda aka yi musu fushi ba. Wanda aka yi musu fushi kuma Qur'ani da sunna sunan ce su ne Yahudawa. Abin nan man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira. Manzo Allah kuma an tambaye shi game da alladhina ghairul maghdubi alaihim, ce humul yahudu, aka ce abdalin bai ce su ne nasara. To kaga wayannan su ne hanyoyi marasa kyau. To kaga tunda an ce ghairul maghdubi alaihim wala dallin, An ce a fasarar hadis sunna a Yahudu da Nasara, to kaga ashe wanda ya fi bata akan Yahudu da Nasara ma bil aula. Kaga anan shi yasa ba faɗi ba mushrikai ba, saboda mushrikai suna ƙarƙashin waddallin ne, ko ba haka ba? Tunda dai an faɗi manyan ma wanda in ba musu cikin musulunci ba, wanda suke ɗan sauran da ɗan haske haske, to ai su ne ko al-yahudu ko an-nasara, ko ba haka ba? To su din ma aka ce ga yadda suke, ba hanyar su ba. To kaga kenan ba za a kawo maganar mushrikai ko mulhidai ko irin secularist irin na zamani ba. Duk wayannan ba su kai ba su shiga wannan ba. To ana cewa dai duk wannan ba hanyar ba, wannan hanyar Yahudu batacciya ce. Abin da yasa aka kira Yahudu maghdubun alaihim, saboda su karan tsaye suke wa Allah, sun san gaskiya sannan suke saba wa Allah. To shi yasa Allah ya musu fushi. To kuma shi yasa wata balaga ta Qur'ani, kaga da duk cewa shi Allah shi yayi wannan fushin, amma bai fito fili ya ce ghairi man ghadiba Allahu alaihim ba, kamar yadda waccan aya ce ghairil maghdubi alaihim kawai. Nan kuma da duk cewa Allah ne ya ɓadda su bayan da suka nemi bata suka bata, to amma Allah bai ce wala man adlalta ba ko wala alladhina adlalta ba, a'a, wala dhallin, wanda suka bata da kansu. To wannan shi ne dai, wannan ladabi ne, ba a dangantawa Allah abin da baya da kyau. Ba duk abin da ke baya da kyau to ka kauce dangana wa Allah direct. Abin da yake da kyau sai ka dangana wa Allah. Shi yasa can yace an'amta, ya fito da shi a fili, nan kuma yace maghdubi alaihim, wannan kuma yace alad dalin. To kaga dai wannan shine addu'ar mu'minai: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga ka tsira. To wannan ba addu'ar da dan adam yafi bukata a rayuwarsa gaba ɗaya kamar wannan addu'a, saboda duk wani abu da zaka rasa to da sauƙi, amma in ka rasa wannan to ka yi rashi. Kuma bugu da ƙari, duk abin da in ka samu wa'annan abubuwan, ka samu ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to sauran ba suna zuwa. Duk wani alheri na duniya da na lahira, in ka samu wannan to sauran zaka samu. Idan kuma ka rasa wannan, ko ka samu duk duniya gaba ɗaya, to baka samu komai ba. Shi yasa Allah ya koya mana wannan, kuma Allah ya zama da wannan sura ma suratu salati. A sunnan manzo Allah ya tabbata cewa manzo Allah ce duk sallar da ba karanta Fatiha ba to fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, hiya naqisa, bi ma'ana bata cika ba sallar. Malamai dai yawanci suna cewa sallar bata karɓu ba, sai dai ka sake sallar. Amma wasu suna cewa, kamar Hanafawa, suna cewa a'a, ba wai ana nufin sallar bata karɓu bane ba, bata cika bane ba, akwai naƙasu a cikinta. Kaga ai zai iya sama abu ya zama akwai naƙasu, amma still ana iya amfani da shi. Allah shi fi sani. To wannan dai a takaice bayan Allah shine tafsirin suratul Fatiha, wanda na san kun sha ji a wurare daban-daban, tunda daman duk inda ake sai an fassara, sai an fara daga sama a yi ƙasa. Akwai lokaci?
To, mun taho.
Na'am.
Ɗan kaɗan ya rage.
To bari mu soma ko aya ta ɗaya da ta biyu ta cikin abu nan. Sai Bakara ko? Suratul Bakara ita ce sura ta biyu. To ita ma ina ga takdimin kansa zai ɗauki lokaci yayi. To ita Bakara ta samo suna, ita ma ita kan madaniya ce bil ijma. Sura ce ta madaniya dukkanta, kuma za a iya cewa da duk wasu malamai za su iya cewa aya kaza da aya kaza ta daga a Makka take, amma dai kusan dukkan ta gaba ɗaya daga a Madina ta sauka, ta fara sauka. Ita kuma ta fara sauka daga farkon hijira, takariban ba a kulle suran ba, ina ga har sai kusan ƙarshen hijira, dab da rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi yasa ake cewa ƙarshen aya da ta sauka ita ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kaga kenan ashe an batta a buɗe wajen shekara 10, a ayoyi sauka a sake haɗawa, sake ta zama bakan da biyar Qur'ani. Shi ne ake ce mata fustatul Qur'an, madinatul Qur'an kenan. To banda Fatiha, to ita ma kusan za a ce ba wata sura wanda ta fi suratul Baqara matsayi da girma. Na farko dai saboda ita fi kowace sura tsayi da girma, izu 5 ne bayan kaɗan. To duk Qur'ani babu sura mai kamar wannan. Abun mamaki kuma sai zama a cikin wannan suratul Baqara nan atwalu suratul fil Qur'an fiha, kuma ya zama cewa atwalu aya, aya ta fi kowace tsayi shine ayatul daini, ita ma tana cikin suratul Baqara. Haka nan kuma abu mamaki a cikin wannan suratul Baqara ɗin nan shine kuma afdalu aya, aya ta fi kowace daraja, ayatul Kursi, ita ma cikin Baqara. To tana da khasa'is daban-daban a cikin ta, akwai hukumce hukumce fal, hukumce hukumce wanda ya shafi imanin tauhidi ne, wanda ya shafi duk abin da makaranta na aqida ne, da abin da ya shafi na mu'amalat da na ibadat ne, abin da ya kama daga wajen sallah ne, azumi, zakka, hajji, duk ta yi magana akan dewa daga ciki. Sannan ta yi magana kan mu'amalat, abin da ya shafi aure ne, shika da maiko da sauransu, da haƙƙin mata, ta yi magana akai.
Cinikayya ta yi magana akai, wani ciniki ne yake halal da wanda ba halal ba, ta yi magana akai. Ta yi magana musamman ƙarshen surar, ta yi magana akan kyauta da riba da kuma bashi da kuma biyan bashi da alkawari da kuma abin da ake jingina da sauransu. To za ga dai ba abin da ta bari, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ɓangaren siyasa duk ta taɓa, ba abin da bata bari ba a cikin tattalin arziki duk ta taɓa. To shi yasa ake kiranta bakan damiya alƙur'ani. In mun ce sai mun tsaya mun yi bayani da yawa daga cikin abin ɗinta, to gaskiya lokaci zai ƙure. Daga cikin falalolin da bari in faɗi hadisai ɗaya, shi da cewa manzo Allah ke ce iqra'u zahrawaini, a karanta fararen surayen nan guda biyu masu haske, shine al-Baqara da Ali Imrana. Manzo Allah yana cewa fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasara wala tastadi'u hal badala. Wato haddace Bakara wato akwai albarka, barin haddace Bakara akwai asara. Matsafa ga jarrabin matsafi ba zai haddace Qur'ani ba, ba zai haddace Bakara ba, ba zai iya ba, saboda shedanu sun yanyame shi. Wala tastati'uha albadala, inji manzo Allah. Malamai suka ce albadala shine as-sahara. To akwai hadisai da yawa shi ma dai akan falalan wannan sura. Kuma wannan sura ta Bakara in an karanta a gida shedanu ba su shiga ba. In ana karanta shi a gidan da ake karanta suratul Baqara, to shedanu ba su zo gidan ba gaba da. To kaga maganin shedanu kenan, karanta Qur'ani alal umum da karanta Baqara musamman a gida. Shi yasa ko kayi sabon gida, ka zo ka karanta, a karanta ma Qur'ani a sauke, yana da kyau, wannan ba laifi ba ne ba. Kuma daga cikin wannan din ne abin da ya zo a cikin wannan falala wannan sura. Allah ya gara da mu. To a taƙaice dai ina ga wannan shine abin da zan iya faɗa. Ina ga sauran dai sai ya haƙuri, sai mu soma ko da aya ɗaya ne ko aya biyu na farkon surar, sai mu ci gaba. Bismillah wala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To Allah ya buɗe wannan sura da wannan huruful muqatta'a, alif lam mim. To yawancin malamai sai su ce Allahu a'lam bi muradihi, musamman kamar Malam Abdullahi Gwandu. To in ya kawo irin wannan ayar sai ya ce Allahu a'lam bi muradihi. To babu fassara ta irin waɗannan huruful muqatta'a a Qur'ani. Kuma sunnan manzo Allah, a sani na manzo Allah bai taɓa fassara wayannan kalmomin ba, ko alif lam mim ko ha mim ko dasin ko daha, duk wannan manzo Allah bai taɓa fassara ba hadisi ko ɗaya marfu'i wannan manzo Allah ya faɗa ga fassaran wannan ayoyin. Sabon manzo Allah sun fassara da tabi'ai da sauransu, amma kuma sun saba su, kuma kowa ya faɗi nashi albarkacin baki daban-daban. Wasu ce kaman sunayen surorin ne kawai saboda a san sa da wannan, kaman a ce alif lam mim a sajada, to da irin wa'annan. Wasu kuma su ce a'a, wa'annan rumuz ne na farkon asma'ul husna, alif lam mim. Alif ɗin nan misali kamar a ce sunan Allah mai somawa da alif kamar Allahu, lam sunan Allah mai farawa da allam kamar al-latif, mim sunan Allah mai farawa da mim kamar su al-majid ko. To sai ce wayannan kaman wato ikhtisar ne, abbreviation ne na wayannan sunaye, Allah shi fi sani. Wasu kuma suka ce a'a, duk in an lura za ga cewa yawancin inda Allah ya ambaci irin wayannan masu harafi uku ko masu harafi huɗu ko masu harafi biyar ko ɗaya ko biyu, to za mu ga surar ta yi magana akan Ƙur'ani, ta faɗi matsayinsa da girmarsa, ta kare martabarsa, to ma ta yi magana akan kare martabar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a ƙarƙashin haka wannan istiqra'in sai ya nuna musu cewa to wannan fa kamar yana nuna cewa duk inda aka faɗi irin wannan kamar ana ƙalubala ne, ana cewa shi Ƙur'anin nan su Larabawa da wayannan haruffa da suke magana da su, haruffan su na harshen su, alif ba ta sa ɗin nan, shi ma Ƙur'ani da irin sa ya sauka, yaren su ne. To amma in suna shakkan cewa ba daga wajen Allah yake ba, manzon Allah ne ya kirkiri abun, to su ma Laraba ne kamar manzon Allah, su zauna su kirkiri irin Qur'ani, su rubuta Qur'ani irin wannan, sannan a zo a gane shi. Yasa za ga wannan sura ta yi magana akan wannan ai, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. To wannan kuma bil istiqra kai ma kana iya gwadawa duk surorin Qur'ani masu alif lam mim ko ha mim ko dasin ko kaf ha, duk irin wannan, ko nun ko kaf, to a ciki zaka ga an yi magana kan Qur'ani, an kambama Qur'ani, an girmama Qur'ani, sannan an kare shi. To.
To yawancin malamai na baya dai da malaman musamman Larabci, malaman balaga, sun fi karkata zuwa ga wannan tafsiri, cewa wato ana ba da ƙalubala ne, ana abin da shi yasa Malam Zamakhshari yake cewa ma sai a lura ma za ga cewa su wayannan harufa da suka zo, in ka haɗa su gaba ɗaya, in ka cire maimaici ɗin, za ga sun zo rabin haruffan hijaiya ne. Haruffan Larabci a guda 24, takwas ne, a 28 ko? To wayannan sun zo, wanda suka zo a Qur'ani a ciki 14 ne, kaga an samu rabi. Kuma sai ya ce duk wani nau'i na huruful hijaiya wanda malaman tajwidi suke kasawa, ko huruful halaq ne, ko huruful abin al-shafawiyya ne, ko kuwa da irin wayannan gaba ɗaya, ko huruful qalqala ne, to duk akwai rabin su a cikin nan. Kowane nau'i na huruf wanda malaman tajwidi da qira'at suke cewa akwai harufa masu sifa kaza ɗin nan, to a cikin wannan in ka hada za ga akwai rabin kowanne a ciki. To shi yasa wannan ya ƙara ƙarfafa ta tabbas wannan ba banza ba ne ba, alama cewa wannan ƙalubala ne Allah ke jefa halitta gaba ɗaya, musamman ma Larabawa, akan cewa in suna shakkan Qur'ani daga wajen Allah ne, to su bismillah su yi kaman Qur'ani. Shi yasa ma ka duba kaman wannan surar, sai ce baya ce alif lam mim, babba abin da ya biyo kawai shine magana akan matsayin Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ka duba don Allah wannan jerin tsarin, ba wau amma jumla uku. Zalikal kitabu jumla ce cikakkiya, la raiba fihi jumla ce cikakkiya, hudan lil muttaqin jumla cikakkiya ce, ba tare da an kawo wawa ba. Ba ce zalikal kitabu wala raiba fihi wa hudan lil muttaqin ba zai yi ba. A zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, kaman sarka malam aka jera, amma balaga ce kawai ta hada jonin ɗinta ba tare da an sa abin nan ba. To mai ma'anan zalikal kitabu? Zalikal kitabu, yawancin malaman tafsir su ce wai hazal kitabu, yawancin tafsirai. To amma in haka ne, me yasa Allah bai ce hazal kitabu din ba? Ai Allah kansa yana ce inna hadal qur'ana. Ai hazan Allah ya san da ita, Allah ya san da haza din, amma ya ki kawo haza, ya kawo zalika din, ko ba ka ba? Sai suka ce a'a, wai ai Laraba sukan yi haka, wato huruful ishara ya tanawubu ba'dha bi ba'd ma, kamar yadda suke faɗa game da huruful jarri, sai su ce wai wani harfi yana tsayawa matsayin wani harfi. To wannan gaskiya fasara ce wanda za ta dan gamsar, amma gaskiya ba ta warkar ba. Abinda dai wasu malamai suke faɗa ce a'a, zalikal kitabu ishara ne na abu mai nisa. A Larabce in an ce zalika to nisa ne, haza shine na kusa. To an nuna shi da zalika ne saboda matsayinsa, abu mai matsayi za a ce zalika, sai a nuna cewa saboda matsayinsa. Shi yasa ya ce alkitabu, zalikal kitabu, wancanunka shine littafi. In an ce shine littafi, an ce waye malami, sai ka ce ai wane ne malami. Me ake nufi da haka? Ai ba ana nufin ba malamai ba, ana nufin cikakken malami. An ce waye attajiri, a ce kai ai Dangote ne, ko ba haka ba? Ai ba ana nufin ba attajirai ba, ana nufin Dangote kamar shine cikakken attajiri. To shi ma haka, zalikal kitabu, wannan shine littafin, littafin da za a ce littafi, cikakken littafi kenan. Kaga da an yabi Alqur'ani, ko ba haka ba? Cikakken littafi da ɗan adam zai taɓa gani, to shine wannan littafi. To shi yasa sai ya siffanta shi da wannan siffofi guda biyu, la raiba fihi, ba kokonto a ciki, wato kwakwanto ba zai taɓa shiga ciki ba. Ma'anarsa in dai ka karance shi yadda ya kamata, to za ga duk wata cuta taka zai warkar da ita, duk wani shakka zai cire. Sai dai in kai ne kake so ka sa wa kanka kokonton da gangan, ala dariqati wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Sai dai kuma in baka da halin ka fahimci Qur'ani, saboda kai baka iya Larabci ba, ko wataƙila baka samu fassara mai kyau ba, to shi yasa dai. Amma ba haka ba kam, Qur'ani duk wanda ya san shi, har ma Turawa suna cewa da wataƙila da mutum zai tsinci wannan Qur'ani a daji, ya zama kuma ya iya Larabci, bai san cewa kuma an saukar da shi ba, ya buɗe yana karantawa, shi da kansa zai ce wannan maganar Allah ne, saboda abin da Qur'ani ya kunsa da yadda yake magana, dan adam baya irin wannan magana kwata-kwata. To kaga shi yasa ya zama cewa la raiba fihi. Shi yasa shi manzo Allah sai Allah ya bashi hujja, kuma ita saƙonsa shi ne hujjansa. Shi yasa nan gaba Allah zai faɗi cewa in kuntum fi raibin mar, wato Allah ya aina aiko da annabawa da saƙo, sai a tambaye su to ina aya, to sai su ɗauki Allah, sai Allah ya sauko da aya. To shi manzon Allah sai zama saƙonsa shine ayar.
Wa qalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbi, qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ya ce ai Qur'ani ya isa bisa aya. Qur'ani ita ce sako, shine sako kuma shine ayar, saboda abin da ke ciki ya ishe ka ta kowane ɓangare, in dai ka san harkin Larabci kuma kana da ilimi kai, ko ba baka san Larabci ba, da za a fassara kamar yadda muna gani yanzu. Alhamdulillah dai da abubuwan yanzu sai ga zama ilimin nan yana na boko yana rusa wasu kuma yana taimakon addini. Ka duba dai yanzu kaman in wanda suka yi wa Allah ikhlasi a ilimin su, suka karanta Qur'ani, da yawa daga cikin Turawa sun musulunta. Daga cikin wanda za a iya faɗa wanda ke shahararre ne Maurice Bucaille. Maurice Bucaille scientist ne, scientist kuma ya tashi a ƙarƙashin missionary schools har ya zama professor, kuma abin malami ne na likita wanda ke fiɗa, wanda ke na abin surgery. To amma dalili, kisar doguwa ce ta sa shi ya ce bari sai ya binciki Ƙur'ani, ya binciki Ƙur'ani kuma ya ce bari ya compare ɗinsa da Ƙur'ani da Attaura da Linjila. Sai ya ce ya duba ya gani in daga wajen Allah ne, ai science ba wani abu ba ne, binciken halittan Allah ne. To da halittan Allah da saƙon Allah ba su karo ba. To in dai daga wajen Allah ne za ga sun haɗu. To shine sai ya karanta Attaura, sai ya ga cewa akwai wurare da yawa da yake karo da abin da science ya faɗa, Linjila ma haka. To Ƙur'ani da ya sa ya karanta shi gaba ɗaya, sai gaba inda yake karo da Ƙur'ani. Duk inda Ƙur'ani yake magana kan wani abu, tare da kuma cewa Ƙur'ani yana da yawan magana akan nature, akan abin da ya halitta sama, su kuma Attaurar, Linjila ba su cika magana akan wayannan ba, ɗan kaɗan ne. Ƙur'ani ba abin da bai yi ba, daga halittar ɗan adam, halittar abubuwa, halittar sama, halittar ƙasa, halittar iska, ba halittar da Ƙur'ani bai magana kai ba. Amma duk da haka fields na takhassus na science wanda da yawa da Ƙur'ani ya magana kai, da aka yi comparing da na Ƙur'ani, sai a ga duk ɗaya ne. Wannan ne shi yasa ma ƙarshe ya yi ilanin musuluncinsa kamar yadda muka sani, kuma ya rubuta littafin. Sannan wannan gashi nan yana nan, zaka same shi da Larabci, zaka same shi da Turanci, asalinsa da Faransanci ne, da yake ba Faransa ne. Wannan abun nan Quran, abun nan Bible, Quran and Science, wato wa'annan abubuwa guda uku su ne ya comparing ɗinsu sai ya musulunta. Kaga shi nan ya nuna cewa Qur'ani shine la raiba fihi, babu kokonto a ciki in dai mutum ya karantawa yadda yake. To kaga saboda kamalarsa ne, fi hudan lil muttaqin, shiriya ce ga mai tsoron Allah. To abin da yasa aka ce mai tsoron Allah, shi mai tsoron Allah shine wanda bai da bias, yana neman gaskiya ne dama. To inda duk ya ganta to zai rungume ta. To shi yasa shi zai shiryar da Qur'ani da abin inna hadhal qur'ana yahdi allati yaqum, duk wanda yake so shi ya Qur'ani shi. Amma wanda baya so, saboda shi bai da tsoron Allah, yana da son zuciya, yana son ya bi son zuciyarsa, to tabbas ba zai shiru ba. Shi yasa Allah kace wallazina tadaw zadahum hudan. To shi yasa Allah ya siffanta Qur'ani da wannan sifofi, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kaga duk wannan suna nuna kamala ta Alqur'ani. To ina ga saboda lokaci ya kure, sai mu tsaya nan, iya so gobe sai mu tashi, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Daga wayannan din gaba za mu fasara su waye muttaqun din. Shine Allah zai bayani allazina yu'minuna bil ghaibi zuwa sauran ayoyi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa azwajihi sallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Amin, amin.
Wannan ya ce wai shin ya halatta ya yi ƙiyamun laili da Alkur'ani a hannu sakamakon bai haddace ba?
To na Aisha tambaya, ina ga Aisha ba da amsa. Ya halitta bana, ana iya riƙe Qur'ani indai ba zai hana ka ayyukan sallah ba. Wallahu a'lam.
To wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Ya ce watan Ramadan shine watan da attajiranmu suke fitar da zakka, sadaka, kyauta. Idan watan ya wuce sai su kulle jakarsu, sai Ramadan ya dawo. Wai haka ne ke a musulunci?
Shi abin nan babban wajibi da Allah ya ɗora wa attajiri ai shine daman zakka. Shi yasa ma har malamai suna saɓani, hal fil mali haqqun siwa zakat? To wai akwai haƙƙi akan dukiyar mutum banda zakka? Akwai saɓani da duk cewa abin da ya fi ƙarfi lallai akwai haƙƙoƙi banda abin, amma dai abin da nake faɗa, kai abin da kake faɗa, da a ce su masu kuɗin da kake faɗa za su fi da zakka yadda shari'a ta ce a yi, ai abin da kake faɗan ta talaucin ba matsala ba ne ba. Wato wannan zakka Allah ya yi ta ne, ya shar'anta ta ne saboda ta yaye talauci. In an ɗabbaka ta kuma a yadda shari'a ta ce ai, tabbas za ta yaye talauci.
Shi yasa a cikin kason wanda za su karɓi zakka da Allah ya ambata, da su matalauta ya fara. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Wayannan su ne. Sauran wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimina wa fir riqabi, duk sauran raba danni ne. Babban su ne lil fuqara wal masakin. Shi yasa manzo Allah da zai aika Mu'azu zuwa Yaman ya ce idan sun yarda da tauhidi, sun yarda da sallah, ka ce to ka faɗa musu cewa Allah ya farilta musu zakka, sadaka da za a ɗauka a cikin dukiyarsu daga wajen mawadata, tu'khazu min aghniyaihim, a mayarwa matalauta, faturaddu ila fuqara'ihim. Kaga wannan duk ya nuna cewa zakka tana maganin talauci in an ɗabbaka yadda yake. To amma abin da ke faruwa malam, ba wai matsalan wai sai su kulle jakansu su shekara mai zuwa ba. A'a, ba wannan ba ne matsalan. Ba a yin zakkan yadda ya kamata ne. An gane ko? Wannan shine kawai. Abu na biyu kuma, to shi kamar yadda na faɗa yanzu, ai shi in abin nan, in an bugi taiki, a bugi taiki, a bugi taiki, a bugi jaki ake faɗa ko? To ai Qur'ani shi ba ya sauka ne saboda ya dira akan masu kuɗi su kaɗai ba. Har shi talakan shi ma akwai nasa. Ai shi yasa yanzu muka faɗi cewa shi talaka kuma shi kuma laifinsa bara, laifinsa roƙo, laifinsa mutuwar zuciya. Don me ba za ka tashi ka nema ba? Ina ruwanka da abin da yake hannu wani ma? Tashi ka nema, tashi ka nema. In ka nema Allah zai baka. Kai baka son ka zama daga cikin masu fidda zakka, sai dai kawai ka jira shekara mai zuwa kuma a sake baka zakka, ko a rinka binka kullum ana baka. Wannan mutuwar zuciya ne. Wannan mutuwar zuciya ce. Wannan kashi za ni ce maka Qur'ani da sunna sun yi attack abu guda, musamman ma sunna. Za ga ta buɗe wuta kan irin bara. Hadisai suna nan da yawa, za ka same su cikin Riyadus Salihin, kuma mun sha karantawa da ɗalibai. To bara da roƙo haram ne asalinsa, shine da ke faɗa. Asalin roƙo da bara haram ne, a ji sosai. Larura, larura ita ce kaɗai take sa a halitta yin bara da roƙo. In larura ta kau, to shi kenan sai kuma sai ta koma haram. Kamar yadda dai cin naman matacciyar dabba. Innama harrama alaikum maitata waddama wa lahmal khinziri wa faman turra ghaira baghin wala adin. To haka bara take ba. Faman turra ghaira baghin wala adin, wanda larura ce ta sa, Allah ya san baya so, yake bara ko yake roƙo, to wannan shine Allah zai halitta masa. Kamar yadda zai halitta wa mutum cin mushe, ya halitta masa cin naman abin nan, lahmal al-khinzir, ya halitta masa cin jini, to haka ake halitta wa mutum cin abin nan. To shi yasa da za mu samu haɗin kai mai kyau, ko shugabanninmu na siyasa su haɗa, ko kuwa da malamai. Malamai kuma su ne ma jagorori, a tarbiyyanci mutane da izzatun nafs, ƙarƙashin tauhidi, a sa wa mutum kishin kansa da kuma girmama Allah, ya zama cewa shi baya buƙatar kowa wajen kome, a sa wa kansa son abin, wato girmama kansa, sannan ya tsaya ya nemi na kansa. Duk wannan matsalar da talaucin ma ya kare. Kai da kake maganan shi baya bayarwa sai shekara, ina ruwan kuma? Sai ka ce ai ba ka buƙata ma. Akwai inda za a yi abin nan, sai mai kuɗi ya nemi wanda zai ba zakka ya rasa, saboda kowa ya tashi ya nemi abin hannunsa. To amma tunda ba a yi ba, to shi yasa ake magana haka. Talauci kuma ba zai yayu ba sai an tashi an yi aiki. Wannan duk a hankalce, malaman tattalin arziki da shar'ance da malaman addini duk suna cewa talauci ba zai yayu ba sai an yi aiki. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci arziki ga ta nan fal a ƙasa. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allah wal arda ba'da zalika dahaha. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Kuma wala innakum la takfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha abnan aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'a lis-sa'ilin. Duk abin da ɗan adam yake buƙatar na arziki yana nan fal a ƙasa. Amma to sai kake kana son ka ce aljanna ne? Ai ba zai zo maka ba sai ka tashi ka nema, sai sa'ayu, sai ka yi aiki. To aiki ɓangare ne muhimmi wajen arziki. To in ka yi aiki, to za ka samu. To wannan dai shine da Allah ina son abin nan a ga fahimci wannan sosai. Masu kuɗinmu su ji tausayin matalauta, masu matalautanmu su yi kishin zuciya, su daina ɗaukan wulaƙanci, su tashi su nema da kansu. Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Amin, Allah ya sa mu dace.